أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, alhamdulillahi, yau mun zo muku da sirrin samun rinjaye. Samun rinjaye akan mutum ko kuma akan harkoki ko kuma akan wani lamari haka. To yadda ake wannan sirri, kamar yadda kuka ga wannan hatimi, rubuta shi ake a jikin allon ƙarfe. Idan an rubuta shi, shikenan sai a samu wannan allo a ɗora shi akan garwashi na wuta. Bayan an ɗora shi sai a kama wuridin wallahu galibun ala amrihi, wallahu galibun ala amri, wallahu galibun ala amri. To shine ake karantawa ƙafa 12,000. A tsakiyar hatimin za ku ga an sa al-maɗalub, wato tsakiya. Wannan sunan na tsakiya sai a cire shi, sai a sa sunan wanda ake so a samu rinjaye a kan shi. Sunansa ake rubuta a nan tsakiya. To insha Allahu ana ɗorawa a kan shi allon ƙarfe a kan wuta, shine sai a kama wuridin wallahu galibun ala amrihi. Za a yi ta ƙafa 12,000, kuma ana yin wannan aiki ne tsawon kwana 12. To in dai an yi wannan, insha Allahu mutum zai samu rinjaye da kuma nasara akan mutum insha Allahu ta'ala. Amma a kula da wannan rubutun saboda ga su nan taurari ne gaba ɗaya aka fitar da su. Kowanne ana buƙatar a fitar da shi yadda yake. Ba a so a samu kuskure insha Allahu ta'ala. Wannan sirri lallai haka yake, in an jarraba shi an yi ƙoƙari, to insha Allahu za a ga haske a cikin al'amura. Insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya mana jagora cikin dukkanin lamuranmu. Alhamdulillah.